Suwa suka rage a gidan wuta da tare da ya sani, sai a ce sai waɗanda suke ba su da aikin lada, duk ladansu ya ƙare, su ne suka rage a gidan wuta, amma ba sa shirka. To Allah shi ne cece su shi da kansa, tunda ba su haɗa shi da kowa ba, to shi zai cece su. Wannan shi ne abin da zai faru a wannan rana. Walakin kullu man kana minhum azama imanan wa akhaffa dhanban kana akhaffa azabun fin nari. Idan an shiga gidan wuta, azabar wutan ba daidai wa daidai ba ne fa. Allahu akbar. Yanzu a nan duniya da aka hura wuta aka zuba abu a ciki, ai kaga wutar tana da level ɗaya ne ai. Amma a lahira wuta ce ƙwaya ɗaya, amma kowa yana shan azabarta ne gwargwadon irin laifin da ya aikata. Allahu akbar. Allah ya kare mu. Wa aqalla muksan fiha, haka kuma zaman gidan wuta din ba daidai wa daidai ba ne. Kullum akwai wanda ake fitarwa, kamar dai zaman gidan yari, waɗansu waiting trial ne, waɗansu an yanke musu wata 3, wani wata 6, wani shekara, waɗansu gashi nan. To gidan wuta ma haka ne, daki-daki ne. Saboda haka yanwa Allah tsare mu. Wa asraqu khurujan minha, wani da wuri yake fitowa. Wa kullu man kana a'azama dhanban wa tafa imanan bididdi zalika. Haka kuma duk wanda ya fi tsananin sabon Allah, to shi kuma azabarsa ta fi tsanani. Gwargwadon sabon Allah mutum, gwargwadon tsananin azabarsa. Wala hadithu fi hadha babi la yuhsa kathra. Mala ya ce hadithai suna da yawa waɗanda suke magana akan wannan al'amarin. Wa idza zalika ashara an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bi qawlihi, shine abin da manzon sama yake cewa man qala la ilaha illallah nafa'atu yawman min ad-dahri yusibuhu qabla zalika ma asabahu. Yace duk mutumin da ya imani, ya kalmar shahada, ya ce la ilaha illallah, bai hada Allah da kowa ba, ya ce za ta masa amfani ko ba daɗe ko ba jima, domin ba zai dawoma a wuta ba. An da ya tsaya akan la ilaha illallah bai aikata shirka ba, to duk irin zunubin da ya aikata a kai shi wuta, wata ran zai fito. Shine ma'ana wa hadha maqamun dallat fil afham. Malai shi wannan abu shine mutane da yawa ba su gane ba. Idan an ce za a shiga wuta, za a dawwama a wuta, ba dawwama ne na har abada ba. Akwai khalidina fiha, akwai khalidina fiha a haƙa ba, a khalidina fiha abada nake nufi. Akwai khalidina fiha, akwai khalidina fiha abada. To masu abada su ne da mushrikai da kafirai. Amma duk wanda ba mushriki ba, mai tsafi, duk wanda ba kafiri ba, mai bautar wani Allah, to ba zai dawwama a gidan wuta ba. Komin laifinsa wata rana zai fita. Wa zallat fihi al-aqdam. Mali a cakan wannan ne kafafu suka zame. Wato manan mutane da yawa ba su tsaya sun fahimci abun ba, ba tsaya an yi karatun ta nutsu ba, ba a fahimci al'amarin lahira ba, jita-jita kawai ake yi. Ba kowa tsaya karatun ya fahimci mai lahira take ciki ba. Da mutane sun samu nutsuwa. Malamai suka ce idan mutum ya karatu akan abu guda biyu, ya fahimci abu guda biyu, ba zai zalunci ba, ba zai zalunci ba. Na farko shine ya san Allah. In ya san Allah yana ba mu kowa rabon shi, ba zai ɗauki na wani ba, ya san nashi na nan zuwa. An mutum ya san Allah yana ba mu wani da fifiko akan wani, ba zai hasada ba.
Jama'a, ribar rayuwar shine sanin Allah fa. Idan mutum ya san Allah, ba zai bakin ciki da kowa ba, ba zai hasada da kowa ba, ballantana ya je masa sihiri, ballantana ya je masa kisan gilla, ballantana, ballantana, ballantana. Ya san komai biyadillahi, komai hannun Allah yake. Tun kuna ciki aka rubuta muku abin da za ku samu. To me yana ka na ganin me yasa wani ya fi ka, me yasa wani ya samu kai baka samu ba? Inda an san Allah, haka ba za ta faru ba. Na biyu shine sanin lahira, cewa duk wanda ya cuci wani sai ya biya shi. Idan mutane suka san wannan kyakkyawan sani na fahimta, akwai wanda zai zalunci? A wanda zai zalunci. Shi sa a da kake gani ana tsintuwa, ana cikiya, shekara guda ana cikiya. Tun akan titi tsinci abu, an wuce ƙauyensu an jefa da wani abu, sai rataye, sai rataye. Ko me shi ne zo ya gani, ba wanda zai ɗauki kayan da ba na shi ba, saboda tunanin ya fahimci lahira. Amma yanzu ana ɗaukar aljihun mutum, abu na faɗuwa ana takewa. Ka duba da 'yan social media suke wasa ƙwaƙwalwa, za a samu mutum, akwai ɗan Zariya yana nan yana tona asirin dattawan mutane. Wannan bai dace ba. Suna zaune ya zo jefar da wani ba ko sai ce ka jefar da 1,000. Ai kuna ganin shi ko? Ba kuna ganin shi ba? Ga 1,000nka. Sai ce, ah, to na yana nawa ne. Kuma shi ya jefa, kowa ya san ƙarya yake, ba nashi ba ne. Wannan ba tonon asiri ba ne? Bai kamata ba. Ta yi wannan surukin wani ne, kana zaune ka ga surukinka ga ya can ya ɗauki kayan da ba nashi ba, ba zama masa da daraja ba? Eh? Ko kuna fahimta na kuwa? Wani baban wani ne, eh, suna tare da abokinsa, ya ga gashi ana gwada baban shi a bakin kasuwa, ya fito an aje abin da ba nasa ba saboda wahalan yau, wahalan yau, sai ce ba nasa ba ne. Wai suna gwada masu imani. Idan an samu wanda ya ce a ba nashi ba ne, sai a masa kyauta, ya ba shi 5,000 sai ya gaba. To saboda haka ba daidai ba ne irin wannan. Ba a tona asirin mutane, shari'a ta hana, shari'a ta hana a tona asirin wani. Allah sa su gyara. Da yan uwa, sanin lahira yana hana a yi zalunci. Wa hadha yake cewa waqtalafu fi ikhtilafan kathira, ikhtilafan kabira. Mutane sun yi saɓani akan al'amarin lahira saboda ba tsaya an fahimci yadda abun yake ba. Wa hadallahu alladhina amanu lima ikhtalafu fihi min al-haqqi bi ilmihi. Amma Allah ya shirya da wanda suka fahimta. In Allah sai ka fahimta, sai ka fahimci al'amarin lahira daki daki. Wallahu yahdi man yasha'u ila siratal mustaqim. Allahumma hadina ila siratal mustaqim. Allah shi yake shiryar da wanda ya so akan tafarki madaidaici. Allah ka shiryar da mu tafarki madaidaici. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.